Alhamdulillahi, ba cika baki nike ba. A duk lokacin da muka yi magana akan magani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sani muna faɗin iya abin da muka sani ne daidai gwargwadon fahimtar mu da kuma abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanar da mu da abin da ya shafi magunguna. Magunguna da muka zo da su wannan ƙasa ta Saudiyya, alhamdulillahi, Allah ya musu albarka kuma sun ƙare. Kuma duk wanda suka yi min magana na gaya musu cewa magani ya ƙare, amma zai zo in Allah ya yarda. Za a turo da magani. To magani ya zo. Amma a cikin waɗanda suka zo gaskiya akwai waɗanda kuna son su amma ba a samu zuwa da su ba. A cikin bayanan da nake ina cewa sanyi kowane iri ne na jikinka. Sanyin jiki ko sanyin fata ko sanyin ƙashi. Sanyi mai riƙe gwiwa, sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki, sanyi mai sa ƙanƙancewa na gaba na namiji, sanyi mai sa ɓarin ciki. Idan an yi saduwa abin ya biyo baya. Yana zuwa ya je ya baibaye wato gindin mahaifa wanda ko an samu juna biyu yana kaiwa wata ɗaya kafin ya shiga na biyu zai ɓare. Har in kin san kina da wannan matsalar to za ki tuntuɓe mu, wannan kam ya zo. Sannan abu na biyu, maganin bunjum. Bunjum ya dira, ya ƙare sau biyu ana kawo shi amma shi yanzu ya samu. In Allah ya sa da rabanki sai dai bai da yawa. Kun dai san shi gaba da baya da gyaran jiki. A gyara ma mai gida. Sannan na gaba kai ɗan uwana, ka taimaki kanka, ka taimaki iyalinka. Kar ka bar irin ƙorafin da suke kawowa, malam ni ban san ma me ake nufi da namiji ba. Ban san ma amfanin shi ba. Minti 2 kaza kaza, kar ka zamanto haka. Idan ya zamanto afuwan kun san Saudiya akwai sanyi. Kana fama da matsala, akwai dakan maza shi ma ya zo. Dakan maza. Ka zo ka ɗibe shi ka zuba shi a cikin ruwan Lipton ka ga ikon Allah. Akwai kuma wannan man na shafawa wanda idan an zo ana yi tana lanƙwashewa wanda ba ta da ƙarfi ko kuma sai an zo ma za a yi mu'amalar ta kwanta. Shi shafawa ake ba sha ake ba, shi ma an zo da shi. Sai hayaƙi. Wannan hayaƙin da kuke ta tambaya. Allah ya sani wannan hayaƙi kariya ne. Ka roƙi Allah ya kare ka, shi sababi ne. Ba zan ce kaza ba amma duk abin da ya shafi tsaron jikin mutum, abin da ya shafi iska ko sihiri ko asiri ta bakin Bahaushe, wannan hayaƙin kai ko ƙwari ne mugaye a cikin ɗakinki ko ɗakinka ko a gidanka ko a banɗaki, ana yi wannan hayaƙin Allah da za a rabu da su. Kuma kun san shi, ina gaya muku shi ku je ku yi da kanku ma. Shi ne saiwar tumfafiya da ganyen gamji. Wannan abu ne mujarrabin an gwada shi, shi ma an kawo shi. Amma Royal Jelly ku yi haƙuri, bai samu zuwa ba. Ma'ajun ɗan Malaysia shi ma bai samu zuwa ba. Waɗannan abubuwan da na lissafa muku su ne kaɗai wanda suka iso jiya. In Allah ya sa kana da buƙata ko kina da buƙata, to sai a yi sauri a zo a mallaka domin lokaci ƙurewa yake. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya warkar da duk marasa lafiyanmu. Waɗanda suke neman aure a cikin mata, miji na gari, Allah ka ba su. Wanda suke neman aure maza a wanda suke neman aure a cikin maza suna neman mata na gari, Allah ka ba su. Wanda suke so su tafi Ƙaraye su ƙara. In kana da ɗaya ta zama biyu, Allah ya baka ta gari. In kana neman ta uku, Allah ya baka. In kana neman ta huɗu ta cike ƙofa, Allah ya baka. Allah ka warkar da mu, ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka kawo ƙarshen wannan fitintunu da suke damun mu. Allah ka warkar da marasa lafiyan mu waɗanda suke gida da waɗanda suke asibiti. Muna roƙonka Allah domin tsarkin sunayenka Allah ka yi mana haka.